Wato Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, wato kullum yana cewa ku je ku yi karatu, a je a yi karatu, a je a yi karatu. Karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Sannan ku riƙe jama'a, ku riƙe jama'a, wato ya zama cewa ka bi hanyar mu mai ta ƙware. Sannan ku yawaita istighfari. Wannan abubuwan duk sanin karatun zai ambata su. To matsalar nan ta ilimi, to gaskiya muna baya baya da ita. Wato muna yadda kawai yanzu mu saurare muke yi, shi yasa ake kaɗa muna a kaɗa macen. Wajibi ne mu koma mu yi karatu yadda muke a da. Idan ka kalli ariyar brigade su Malam Hamza, yanzu mai sai nawa zaka ƙirga na ilimi? Kaɗan ne, ba su da yawa. Wanda duk guraren nan ko duk wani majalisi to gurin karatu ne, kuma ana wa'azi. Ina ne yan kargo, ina ne yan tsire, ina ne yan kaza, duk yanzu wasu ma yara wasu ma da gurin guri ne wanda ake abin nan ba. Haka a cikin gari, misali in ka kalli area Sani Mai, na sani da akwai ɗan dago, akwai Sani Mai Dage, A B C D, duk karatu ake. Amma zuwa daga A din har D din babu, ba a komai, haɗa babu a yi. Amma za ga ko wannan guraren suna nan, amma zama ake ana hira ta duniya ko ta siyasa ko ta malamai, ana zagin su. Malam wane ya iya nahawa, wani bai san Qur'ani, wani bai san hadisi ba. Shikenan abin da muke. To wannan ba daidai ba ne. Kuma da wannan ne bayan mun zo mun ɗora al'ummar a kan layi, mun sani da karatuttukan da Izala ta fito da shi ake yi, kamar da malam ya faɗa, wannan karatun mata da ake yi, ba sharrin da ba a yi ba. Amma 'yan ɗariƙa su fa ga cewa in ba matan ba su karatu ba, to za a cinye mu ta hanyar mata, dole ma mai karancin nan. Dina ga su ma suna makarantu ɗin nan. Da wuya ga majalisar sufaye ana karanta hadisi, ko da kuma waɗa ne, amma za Buhari suna karantawa, ko da suna yin fasara irin taso, amma dai sun yarda Bukhari ya kamata a karanta shi, Muslim ya kamata a karanta, wani da ba a ma san su ba. Su yanzu suna yi da gaskiya su kare aƙidun su, mu kuma mun ajiye. To wajibi mu koma makaranta. Sannan hatta tafsirin nan, kun ga da in ka ɗauki hadisi da na fara da shi, karatu da Malam Abubakar Magudu yake shi ya jawo shaida ya boce dole sai ya karatu, shi ma ya fara ta jami'i a ta jami'i wanda yake ake sa rediyo, amma da ba sa yi. Amma ganin cewa da hadisin nan ya cinye ƙasar, kowa shi yake bi, hadisi ake bi, dole ya sa hadisi littafin taji, kowa ya san an yi wannan, ake sa shi a rediyo Kaduna. Kun ga sunna ce wadda yake suka dawo kanta, wannan a wajen suka koya a karanta hadisi a matsayin darasi. Tafsirin nan da an ka je Borno, in banda karatu da ake irin tafsirin wanda ake irin na tafsiri wanda ake irin na gardawa, irin na kwanjiri, ba wani malami cikakke da yake tafsiri sai ba nuna in ka cire Malam Abba Aji, sai da Malam Jafar je fara tafsiri. Sai ga Borno tana neman gaba ɗaya ta zama sunna, suka ce a yaran nan fa dole manyan suka fara sa tafsiri. To amma mu yanzu kullum baya baya muke jama'a. Saboda haka karatun nan mun san makarantar da aka wuta iya sunna, yawancin manya suke zuwa, kuma da yawan su wannan makarantar zama malamai. Amma yanzu babu makarantar aka buɗe a Jasa nan fage, manya suke zuwa karatu, mata su zo, yara su zo da safe, mata su ke da su je da safe, yara su je da yamma, magidanta su je da haka aka yi wannan karatu. Amma yanzu irin wannan makarantar babu su. Guri na ƙarshe da aka rufe ta, tunda ina cin malamai a makarantar, na yi shugaban kwamitin ilimin makarantar da Malam Jafar Raji kansa ya ma Gadon Kaya, sai suka ce to ai yanzu Malam Jafar ya dawo Karan Kaya, za a buɗe babban makaranta irin wannan. Suka kashe wancan din, kuma ba sa a buɗe wata a Gadon Kayan ba. Har yanzu ba sake buɗe makarantar da yan Izala ba. In ka ɗauke Ali bin Abi Talib da ake makarantar dare ta manyan mutane, ina duk ƙwarai ne zaka magidanta suna zuwa karatun dare na addini, wanda ma daga bango zuwa ba a yi. Amma duka su mu ƙara cika suke. To da haka za mu raya addinin? Muna ganin yadda ake mana tunani. Kwanan nan na sha faɗa, malami zo yana karatu yake cewa sai na so su ci salatul Ibrahimiya, ai Da can babu ala Ibrahim wa ala Ibrahim, babu a ciki, sai bayan rasuwar, sai bayan Abubakar da Umar da Usman da Ali. Sannan Abu Zar ya je yana a gaban wani sarki, daga iya ala kawai ake tsaya, ya ce ai ba za mu yi wani ba, ya ce ai ba za mu tsaya, ya zai wannan ne musu kishiya a ƙara wa ala Ibrahim. Kuma a matsayin karatu ake yi, amma wannan ya karatu ya san ƙarya yake yi. Abu Zar ya rasu lokacin Usman bin Affan, shi kuma ba tarihin Abu Zar ya wani abu lokacin Muawiya. To da haka suke shigar mana shubha, ka rasa za ka yi da ita. Na a nan garin nan akan wani yake cewa ai wannan aqida ta Wahabiyawa, ai Ibnu Abdul shi ya koya Ibnu Taymiyya ita. Kowa da sunan malanta. Ka an baka karatu ba za ka gane cewa tsakanin Ibnu Abdul Wahhab da Ibnu waye waye gaba da wani ba. To mu koma mu karanta abin da muke karanta, hadisan nan mu karanta da ake mana da magana masu kanan Qur'ani zalla, su wasu san ƙarya suke, ƙarya ne, amma suna amfani da raunin mu a yanzu, suna amfani da rashin karatun mu a yanzu, suna zama su ma da kawai da hadisin za su yaƙi masu hadisi. In banda lalacewa da zaman ƙarya ba ma guja zo ya ce ina musu an ce babu, ya ma aka waye wai mutum wai yaƙi, wai zai yaƙi ba zai yaƙi hadisi suna wai da hadisi, kuma ana kallon su. Wace rayuwa muke wannan? To wallahi sai mun koma karantarwa ta haƙiƙa. Wannan da aka sani izala an abu uku aka santa da shi, kullum na maitawa. Na farko shine karantarwa, a yi karatu a majalisi ko ba a san a yi karatu. Na biyu shine masallaci. Na uku shine makaranta. Da wannan izala tana ya kasan kuma da wannan muka ko daga sannan muka karantarwa nan da aka muka ajiye ta ba ma yi. Da an kaje sai ce ai majalisin nan an sauke kaza, an sauke kaza, an sauke kaza, kuma mutane zuwa suke, kuma sai littafin suke, amma wani ake sa mai kuɗi sai littafin ajiye, amma ba a zuwa ɗauka karanta. An taɓa addini da jahilci, an taɓa wuta Allah da jahilci, kuma kana da awar sunna, kana takama, kana jahili. Mata kaza malam ya faɗa, matan mu ba sa karatu, ƴaƴan mu ba sa karatu na addini, amma mun sa su makarantu masu tsara na boko dan su yi turanci, su karanta science, su karanta literature, su karanta kenan, su zama ƴan duniya. Kana nan ƴaƴanka ba su karatun addini ba, ka biya sun yi karatun boko, sun yi karatun duniya, sun yi karatun, wani yayi medicine, wani yayi science, wani yayi wane, wani ya zama lawyer, wani ya zama soja, sai a rasa wa zai karanta da kawaidi a gidanka, kai kuma ka tafi. Na tabbata ba za a karanta medicine a maka addu'a ba, ba zai maka addu'a da wannan ba. Wannan dai addini shine wala misali da wuri sai ka samu tarbiyya ta addini. Ba a cewa kada ka sa ɗanka yi karatun abin nan, amma wannan addinin da shi ya kamata mu kafa. In ba mu yi wannan ba, to wallahi muna kallo mu tun da yanzu an ba da dama ka buɗe makaranta karantar da boko din, karantar da addini, aqida ka, an ba da wannan dama din. In dai ba nesa zaka yi da salon ba, in dai dan wani gyare-gyare zaka yi wannan, ba a hana ka ba. Amma wallahi muna da matsala, kuma sai mun gyara ta. Wannan karatun shi ya cece mu. Kusan duk abin da ake na addini a ƙasar nan yanzu kusan mu ake kallo. Malaman mu Allah ya saka mu za alkhairi, Allah ya saka mu za alkhairi, amma sai mun rage neman taran da neman shubha. To sai ka kakaro na dole a san ka, dole a ce kai ake yayi. Sai mun rage wannan, sai mun koma mu yi karatun nan, mu karanta da al'umma dan Allah. Shi yasa kake ganin malaman mu su karanta da mu a izala, dukkanin su na yawan faɗa. Sannan aka yi wannan tashan karatu din ta ƙara, mutum zai sai da rigar sai tafi wa'azin ƙasa, ya tafi wa'azin ƙasa. Duk malam sai wa'azin ƙasa a wancan lokacin gaba ɗayan su ba mai diploma, dukkanin su yan haya musulmi duka. Duk malaman da suke hammadi a ƙasa a wannan lokacin haya musulmi suka gama. Kuma da wannan karatun haya musulmi duk wani malami a ƙasar nan da ya tumbatsa da shi suka karya shi, da wannan karatun haya musulmi da suka yi, da ɗan abin da suke na soro. Amma yanzu muna farfoshi, amma suna tasiri. Profesa da kake da shi yanzu wallahi baya da tasirin dan haya musulmi da kake shi a dan izala. In ya je ya tsaya ga mutane, tsoron sa ake ji, ana ganin kaman ga wani ba annabi ba annabi haka, ko wani wali wali haka. Saboda imani ya yarda da abin da yake zai kawo bayani a cikin kitabul hayawan, ai Allahu akbar, shi ma bai san hadisi ba ne, amma ya imani da shi. Amma yanzu fa mun hada da Bukhari, Muslim, duk muna iya kasa, mun san Arkam ɗinsu. Duk wani akwai ko wacce kada in kace masa hadisi kaza, ya san littafin da hadisi yake, ya san lambarsa, ya san shuruhu ɗinsa. Amma yana da tasiri? Bai da tasiri. Saboda me? Takawar da muke da ita da ada da muke da'awa, Da tauhid na gaske muke yi, ba irin na yanzu ba. Da ikhlasin da muke da gaske muke, mutane su ga mun gane addini, mutane su gane, wallahi ba irin na yanzu ba ne. To sai mun dawo wannan ka'idar, sai mun dawo wannan har yau har gobe. Wallahi ruwa na maganin dauɗa. Mutukar za mu yi wannan, wato imanin irin na baya da ikhlasin da muka yi, wallahi za mu yi abin za mu yi. Inna la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In za mu canza mu yi sunna ta gaske, wallahi za mu gyaro, kuma za mu ko wannan daraja za ta dawo. Amma gaskiya abubuwan suna da ban mamaki. Tarbiyyar mu gaskiya ba daidai take ba. Mu duba magabata tsakaninmu da Allah. Yaushe a sunna malamin sunna da yake kakinsa ma kaga mun aya kakinsa za ga aya take fita, malamin suna hawan bari ran Juma'a da sunan sunna yi awa ɗaya na huɗu ba aya ba hadisi. Wace irin sunna ce wannan? Me kake so mutane su gane? Me ake so mutane su gane tsakaninmu da Allah? Masallatai dan kana bibiyar huɗu ake, ai ba huɗu ba bace. Saboda haka kawai muna kawo labaran duniya ne, mutane ma sun gane kawai ka zama dan media, mu je mu ji me ake ciki a duniya. Bai kamata malami ya zama haka ba, ba daidai ba ne. A zo masallacin gidan aje labaran duniya, a je wa za a taba mu je yau su malam, yau malam suwa zai taba ni a mun bari. Haka ake addini? Mu gyara. Wani ya sai ke cewa, ya ce malam, muna fi kula da masallatan saboda ku kuke karanta mutane addini da gaske, kuma mutane suna sauraron ku. To kai da aka baka amana, an yarda abin da ka faɗa gaskiya ne, bai kamata ka yaudari mutane ba, bai kamata a samu abin da ba daidai ba a wajenka. Addinin sai za ka gina. Mu duba ya magabata suka rayu, Muhammad da irin wannan shine abin da faɗa mana da farko, abin da malam yake koya mana, hanyar magabata, bin Annabi sallama, ilimi. In mun yi wannan za mu gagari kowa ƙasar nan. Amma.